Tofa turƙashi! 'Yan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar dai na ci gaba da kare ƙasarsu da kuma muhibba ta shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, kar ku mance a lokacin da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ke magana akan wasu ƙasashen da suke shirye-shiryen makirci ga Jamhuriyar Nijar da dama dai, da kuma ƙasashen AES, ƙasar Benin, Cote d'Ivoire, Najeriya na daga cikin waɗannan ƙasashe wanda suke shirya makirci ga Jamhuriyar Nijar. Tuni dai cece kuce ya ɓarke a yayin da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya fito da waɗannan batutuwa da zarge-zarge akan makwabtan ƙasashen Najeriya, Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. To a yanzu haka dai an hango wani hoto na yawo na hafsan hafsan sojojin ƙasashen Cote d'Ivoire da ƙasar Benin na tattaunawa da sojojin ƙasar Faransa, bayan da ƙasar Faransan ta fara magana akan diyya ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ta yi asarar rayuka ga al'ummar Jamhuriyar Nijar a lokutan baya zamanin mulkin mallaka. To a ɓangare guda kuma, kamar yadda kuke gani, yayin da ya rage saura kwana 6 a yi bikin taron cika shekara 2 na karɓar mulki da kuma karagar mulki da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya haye lokacin da ya ɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A yanzu haka ɗan uwa Malam Hassan ya magantu inda yake ɗauke da saƙon tunatarwa zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar baki domin godewa Allah tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, domin Allah ya nuna wa duniya shi ɗin Allah Allah ne, domin ya ni'imta Jamhuriyar Nijar da ni'imomin da a baya a hannun Turawa mulkin mallaka wannan ni'imomi suke. Masu sauraro, sai ku biyo mu a sannan a hankali domin jin saƙonnin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Allah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wato wannan abubuwan da shugaban ƙasa yake magana a kansu a lokacin da yake cewa da ƙasar Benin da ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Najeriya da ma sauraron ƙasashe suna ɗaya daga cikin ƙasashen da ake shirye-shirye da su wajen ganin an kawo cikas a cikin wannan tahiyya, an hana mu Nijar zaman lahiya ko Burkina Faso ko Mali. Da yawa da suke 'yan adawa ne ba su fahimta waɗannan abubuwa, waɗansu kuma ƙaramcin lissafi ne, waɗansu kuma ƙaramcin ilimi ne. Kamar mutum sai ya ce ma to da ganin kaza sai ka ce za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu wannan chef d'état major in Benin ne da chef d'état major in Cote d'Ivoire da chef d'état major in Faransa, ga suna an samo su, wanda chef d'état major in Benin da shi da na Faransa tare suka je a Cote d'Ivoire, kuma chef d'état major in Cote d'Ivoire shi ya yi recevoir in su. Wato akwai abubuwa da dama da ya kamata mu fahimta. Duk lokacin da aka ce su waɗancan Turai sun matsu, ba su da wurin da za su samu arzikin da zai shigo su, to dole su matsa mana. Ya danganta gare mu, mu talakawa da shugabanninmu, mu yi ƙoƙarin samun makamai na zamani saboda kare ƙasashenmu, saboda kare al'ummominmu, saboda kare mutuncin kanmu da kanmu. Waɗanda suke ganin su za su iya, ku bar su su yi. Amma insha Allahu rabbi, na tabbata da duk wanda ya karɓi bakoncin waɗannan mutane, daga baya shi zai yi da na sani, saboda ya jawo ma al'ummansa bala'i. Daga cikin wannan reunion in sun ƙunshi abubuwa da yawa. Ya za a yi na farko ko a tada fitina a ƙin zaɓe, na biyu ko kuma dai ya zamanto mission ce ta ya za a yi waɗannan shugabannin a riƙe su, saboda ta hanyar su ne za a iya bibiyan ƙasashen AES ana yi musu abin da aka dama. Dan Faransa a yanzu ta fahimci cewa duk wani wanda zai iya zawwa ya koma martani ya zamanto shine shugaban ƙasa, irin su Gbagbo, irin su Kemi Seba da sauransu, to waɗannan mutane ba 'yan ra'ayin Faransa ba ne. Ya za a yi Faransa ta yi ƙoƙari da ƙarfin tuwo ma ta yi maintaining waɗannan shugabanni? Allah ya sa mu fahimta. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci.
Wato na ga wani abu wanda yake bakanta da wani abun bakin ciki ne, wanda tun lokacin da Faransa ta yi wannan zancen game da wannan ɗaukan nauyi, ta yadda kuma tana shirye a zaka a yi masayan yawu tsakaninta da hukumomin Nijar game da ta'addancin da su Vule da Shanuwan da sauransu da duk waɗanda turo suka kashe mutane a Birnin Konni, da mutanen da suka kashe a Lugu, da mutanen da suka kashe a hanyar suka hin su zo Taisawa a cikin Maradi. Dukkan wannan abubuwa, abun da yake bakanta mai rai, ina malamanmu na tarihi na ƙasar nan? Ku huto ku gaya ma mutane abun da an kai, asalin abun da an kai, ba abun da masu jajayen kunne suka rubuta ba. Duk da yake kullum abin da nake tambayar kaina shine, da za a zamna a sasanta a samu abin da ya kamata ma, shin diyyar suwa za a ba? Ko an ce akwai waɗanda an ka sani waɗanda aka ɗauka aka tura suka tai suka zan tirailleurs à la place des tirailleurs sénégalais autre, shin an tantance da su? Shin idan an ka samu wannan abun ba zai zamanto ba, ba za a yi ha'inci ba? Idan ba a yi ha'inci ba, shigowar shi alheri ne gare mu a ɗauke shi kawai a ce a raba mutane? Ba ƙasa aka lura ba, aka lura da abin da halin da take ciki, aka sai waɗansu abubuwa ko kuma aka gina waɗansu likitoci a yankin da an kai wannan ta'addanci. Abubuwa ne da ya kamata mu tambaye kanmu, amma abun baƙin ciki ne a ce har yanzu malaman tarihin ba su yi to suka yi magana ba. Assalamu alaikum.
Wannan tunatarwa ce zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya, na cikin gida da na waje. Ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar ƙasar Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, fazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar Allah a kanku. Yau shekara 2 ba kwana 6, ranar Samdi wadda ke zakkuwa ran na wannan mulki mai albarka yake cike shekara 2 cif. Ran nan aka cika shekara 2 da aka hamɓarar da hamɓararriyar gwamnati zaluncin ƙasar Nijar. Za mu taru gaba ɗaya mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mu yi addu'o'i na gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya taimake mu da ita ta wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Allah Maɗaukakin Sarki ya buwa yadda ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar. Fazkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Ku tuna lokacin da turawan mulkin mallaka suka yo muku wab suka ce za su yaƙe ku. Ku tuna lokacin da ECOWAS ta ce sai ta yaƙe ku. Ku tuna lokacin da 'yan ta'adda suke kai kawo suna farmaka ƙasar Nijar. Yau ta'addanci sarwan ƙiris ya zama tarihi a ƙasar Nijar. Ku tuna wannan ni'ima, 'yan uwana musulmi. Mu dawo mu gode wa Allah, mu yi addu'o'i ga shugabanninmu, mu yi addu'o'i ga ƙasanmu. Mu dinga cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya buwa yadda ƙasar Nijar, Allah ya nuna ma duniya shine Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma wallahi har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ba wanda ya iya faɗa da Allah. Allah ya nuna ma duniya izzar addinin musulunci. Allah ya nuna ma duniya izzar addu'a. Allah ya nuna ma duniya wato yaƙini da imanin musulmi akan Allah. Allah ya nuna ma duniya matsayin dogaro gare sa. Aka tahi aka dawo, yau ga ƙasar Nijar yadda ta zama. Duk wani arziki da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar, waɗannan jagorori su yi ƙoƙari sun maido shi ga ƙasar Nijar. An amshike muku ruwanku, an amshike muku wutarku, an amshike muku iraniyan kinku. Ba wani abu wanda ke da kwai a mulkin mallaka wanda yanzu cikin wannan hali wanda waɗannan jagorori ba su ƙwato shi ba. Wallahi wannan ni'ima ce ga al'ummar ƙasar Nijar. Kan mu manta da wannan ni'ima. Kan mu manta da wannan ni'ima.
A baya dukkan wa'annan arziki na ƙasar Nijar yana hannun Turawa ne, yana hannun haɗin gwiwa, amma a yanzu gaba ɗaya ya komo ga ƙasar Nijar. Ku duba ku ga yadda duniya take mararin yin alaƙa da ƙasar Nijar, saboda Nijar tana da abin da za a morata gare ta. Da haka wajibi ne mu yi addu'o'i, 'yan uwana musulmi, ga waɗannan jagorori masu albarka. Insha Allahu ranar Samdi akwai ai ceremony na addu'o'i da za a gabatar game da wannan shekara guda biyu da Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Wa'annan shekaru guda biyu za a ci gaba da yin addu'o'i da alƙunutu a cikin masallacin ne. Daga cikin addu'o'in ga tawo gudunmawa wadda zan bayar ga al'ummar ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar na cikin gida da na waje. Tun daga yau har zuwa ranar Juma'a a ci gaba da watsa wannan bidiyo ya zo ga kunnen dukkan ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar. Ranar Juma'a, idan Allah ya baka iko, idan Allah ya baki iko, namiji ko mace, cikin gida ko a masallaci ko a cikin kasuwa, ka samu wuri ka zamna ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kai ƙafa 100. Sa'annan in ka iya ayatul kursiyu ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya qul huwallahu ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya qul a'udhu bi rabbil falaq ka karanta ta ƙafa 7. In ka iya qul a'udhu bi rabbin nasi ka karanta ta ƙafa 7. Sa'annan ka karanta fatihatul kitab, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe ka karanta ƙafa 7. Ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, ki roƙi Allah maɗaukakin sarki da iri yaren da ka iya. Kowane yare kan roƙi Allah, Allah yana karɓa, ba sai da larabci ba. Akan Allah ya dawwamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da arzikinsa. Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarsa. Allah ya taimaki waɗannan jarumai zaratan mazajen sozawa waɗanda suka ceto ƙasar Nijar tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har mambobi 16 na majalisar ceton ƙasa CNSP. Mu taru gaba ɗaya mu yi wannan, musamman ma ranar Juma'a. Birni da ƙauye a watsa wannan bidiyo, al'umman musulmi gaba ɗaya kowa ya yi wannan. Sa'annan kuma duk inda aka ce za a salloli, za a karatu alƙur'ani, za a alƙunutu, wanda duk Allah ya ba iko ya fita a yi tare da shi, domin Allah ya ci gaba da buwayar da ƙasar Nijar. Hasken nan da muke gani dare da rana, Allah ya wanzar da shi ga ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya muna, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya muna, maƙiyansa jaffata da baƙar fata Allah ka luguguytar da su, Allah ka ɓatar da su a bayan ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, ilahu jalla mai duka ya nuna mana wannan lokaci da rai da lafiya, ya kuma tabbatar da shekaru masu tarin yawa, bikin shekaru masu tarin yawa ga Janar Darme Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban jamhuriya, shugaba mai cikakken iko, wanda muke fatan ya ta tayi ta tayi domin ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba. Masu sauraro, saƙon ɗan uwa 'yan gwagwarmaya kuka saurara tare da ɗan uwa Malam Hassan akan batutuwa da suke kaiwa suke komowa, musamman ma yadda ake shirye-shiryen gudanar da cika shekara 2 da fara mulkin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda wannan abin alfahari ne, abin burgewa, abin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin shi ya ni'imta jamhuriyar Nijar da wannan ni'ima, domin wasu ƙasashen na Afirka ba su samu wannan ni'ima ba. To muna godiya ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai da ya ƙara dafawa ya shiga cikin lamuran jamhuriyar Nijar da kuma AES baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.